Assalamu alaikum al'ummar jihar Gombe. Ni mai magana suna na Abdulmalik Nafsaki daga unguwar Fantami Hurumin Dawo. Da wani rana ta musamman, ranar da za mu fitar da ɗan takara za a yi zaɓen fidda gwani a Fantami Junior a primary. So, a gaskiyar magana shine muna kira ga INEC. Mun zo mu tun ƙarfe 7 ba INEC. An zo an tara man jami'an tsaro sun fi mutanen ma yawa. Amma babu komai, ba a zaɓe, ba a komai, ba a kawo kayan aiki, ba a komai ba. To muna kira ga INEC da ta kawo kayan aiki mu yi zaɓe. In ko ba kawo kayan aiki ba, to ba zaɓe kenan. Shine gaskiyar magana. Muna kira ga gwamnati ta kawo masu zaɓe zo su yi zaɓe a fidda gwani, saboda shi ma kanshi mai girma gwamna ya sani zaɓe ne ya kawo shi. To har ga Allah shine ka bar mutane su yi zaɓe, shine gaskiyar magana. To assalamu alaikum.
So kamar da kuke ci gaba da gani a halin yanzu, muna ci gaba da kawo muku abubuwan da ke wakana yanzu haka a makarantar Malam Kuri da ke nan anguwar Pantami a fadar jihar Gombe, dangane da zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar APC wadda aka fara a yau 16 ga watan 5 na shekarar 2026 domin gudanar da zaɓen fitar da gwani, inda a yau ake zaɓen wato 'yan takarkarin da su wa jam'iyyar a matakin majalisar tarayya, da wanda kuma sauran za su biyo baya a sauran ranakun da ita uwar jam'iyya ta ayyana za a gudanar da wannan zaɓuɓɓuka. Sunana Yusuf Muhammad Aminu ke ci gaba da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Ga kuma wani shi ma tare da shi a halin yanzu da za mu ji yadda abubuwan ke wakana a wannan guri na Malam Kuri, sannan ya bayyana mana ya wannan al'amari ke tafiya zaɓen nan. Naga kaman jama'a sun an fara jajja baya, shin an gama zaɓen ne ko kuma ya akwai wani abu da ake jira har yanzu bai iso ba ne yasa har yanzu ake an jan kafa dangane da shi wannan zaɓe na fitar da gwani? Za mu so mu ji sunanka.
Assalamu alaikum. Sunana Abdulaziz Hassan Baraya Kudude, ɗan gwagwarmaya daga nan anguwar Pantami. Dangane da shirye-shiryen zaɓen fidda gwani da ake ƙoƙarin yi a cikin wannan makarantar, kuka duba kowa ya koma gefe, duba da yanda doka ta tanadar da yanda za a yi aikin bai kammala ba. Don ba daidai ne a fara zaɓe ko a fara tantancewa babu tare da sahalewan hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ba. To sun nemi da a fara tantancewa sai daga baya a zuwa za muka ce mu ba mu yadda ba, ba mu gamsu ba, saboda mu ba sabbin yanka ba ne. Duk abin da suke shiri da abin da ake yi duk muna sane da shi. Saboda haka mu muna nan akan gaskiya. Kowa zaɓe ne, shi kansa His Excellency zaɓe ne ta kawo shi, ba wai ɗauki ɗora ba. Kuma ɗauki ɗoran nan shi muke faɗa da shi. Shi yasa muke son a bar mu, ba za a yi zaɓen ba, a turo hukumar zaɓe mai zaman kanta ta zo ta conducting wannan primary ɗin.
To har yanzu kenan ita uwar, wato ita hukumar zaɓe bata iso wannan guri ba ne ko kuma to su waye suke tantance mutanen da ake cewa
Wasu ne aka turo mana su wanda ban ma san sahihancin cewa don ba mu ga wani evidence da za mu gane cewa su ma'aikatan ma da ya kamata su conducting abun ba ne.
To kuma na kama akwai jami'an tsaro a wannan guri, shin ba a tantance su daga wajen shigowa ba ne ko kuma ko kuɗi ne ba ku san su waye ba?
Eh, mu din ne ba mu san su waye ba. In su sun san su waye ne, mu ba mu san su waye ba. Ya kamata kuma mu san su waye ne kafin nan. Don saboda mu ba za a sha mu jiya yau a zo a sha mu ba.
To me yanzu bukatan ku da kuma kiran ku ga uwar jam'iyyar APC?
Bukatar mu ga uwar jam'iyyar APC da a gaggauta a je a ɗauko, a gayyato hukumar zaɓe mai zaman kanta ta zo ta fuskanci wannan zaɓen fidda gwani da ake ƙoƙarin yi a wannan makaranta namu da Pantami, a nan makarantar Malam Kuri. Wannan shine abin da muke buƙata da kuma shine fatan mu.
Masha Allah. Madalla, kamar yadda muke ci gaba da kawo muku abubuwan da ke wakana a wannan guri na wato makarantar Malam Kuri, kamar da za ku gani ga jami'an tsaro a ta ko'ina cikin wannan makaranta, ana gudanar da wato ayyukan ba da tsaro domin gudanar da wannan taro cikin lumana da kwanciyar hankali, inda wato wanda muka tattauna da shi a yanzu yake bayyana cewa har yanzu jami'an wato hukumar zaɓe ta INEC ba su iso wannan guri ba domin su kada, wato domin a fara wa tantancewa. To kuma sun yi zargin akwai wasu wanda suka zo suka tantance al'umma, wanda hakan ya dan jawo kusan hargitsi a wannan guri na cewa ba a yarda ba da sauransu, wanda kuma suka kira ga ita uwar jam'iyyar APC da ta ɗauki duk matakan da ya dace wajen ganin cewa ta turo ita kanta hukumar wato zaɓe mai zaman kanta domin a zo a ci gaba da tantance al'umma, a kaɗa wannan ƙuri'a cikin lumana, a kuma kowa koma gida cikin ƙoshin lafiya.
Yusuf Muhammad Aminu a karo na biyu nake ci gaba da kasancewa da ku daga nan Pantami TV domin kawo muku yadda wannan taro na gudanar da zaɓen fitar da gwani ke wakana a wannan anguwa ta Pantami a cikin makarantar Malam Kuri. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu domin ci gaba da kawo muku yadda wannan zaɓe ke wakana a wato a sauran sassan wurare da ake wannan zaɓe a nan birnin Gombe. Da fatan za ku kasance da mu. Ko ka riƙe su a hannunka. Ko ka riƙe su. So za mu so mu ji sunanka da kuma inda kake.
Salamu alaikum, sunana Musa Umar Usman daga garin Gombe, Gombe Local Government.
Gashi na ga kaman tag ne a wuyanka, kana kai agent ne na jam'iyyar APC?
Agent ne. Ina wakiltan Honorable Zakariya Jidda ne a nan Pantami Primary School Malam Kuri, mazaɓan da ke Malam Kuri. Abubuwan da ke faruwa nan shine mun zo mu ma'aikatan zaɓen da suka iso sun iso latti na wajen awa 1 tukuna. Da aka bar jama'a suka shigo, ba members ɗin INEC ko da guda ɗaya a wannan wuri. Agent ɗin wasu party, wasu ɗan takara sun zo su sun ce a yi magana a abu nan, wanda kuma a bisa tsari ana bukatan a samu malamin zaɓe wanda INEC ta turo ya zo, wakilin INEC ya zo, shi da shi da kuma waɗanda alhakin tsaro ke kansu a wannan wuri, a zauna a yi magana da agent. Idan aka yi magana aka tsaye da matsaya kafin nan a fara aiwatar da abubuwan da ya kawo mu. To wannan abubuwan da ya shine ba mu sani ba, kuma muke neman uwar jam'iyya da ta shiga cikin lamuran a duba menene dalilin da ya sa har yanzu ma'aikacin INEC ɗin bai samu isowa ba. Don a taƙaice abubuwan da ake ƙoƙari a yi shine ana so a ce mana za a tantance mutane su fita, idan suka fita su dawo a bisa wani lokaci, wanda kuma wannan yaudara ce. Don za mu kasa mu tsare mu jira, saboda shi gwamnan da yake kan mulki mun kasa mun tsare ne muka jira kafin har ya kawo ga wannan mulkin da yake kai. Dan ba consensus aka yi ya zo kan mulki ba, primaries aka yi, kuma muka ba da guduma muka zaɓe shi saboda mun yadda zai kwatanta mana adalci. To wannan adalcin da aka nema a wancan lokacin har shi ya kawo ga wannan kujaran, ita muke buƙata a yanzu.
To masu sauraron mu, kamar dai da na zayyana muku ɗazu, za mu tafi wani guri kuma da ake gudanar da wannan zaɓe a nan cikin jihar Gombe domin kawo muku yadda abubuwan ke wakana a waɗancan wurare inda kuka ji abubuwan da suka wakana na zaɓen fitar da gwani a wannan makaranta na Malam Kuri a nan fadar jihar Gombe da ke nan anguwan Pantami kenan, inda Pantami TV Concept ta zo ta kawo muku yadda abubuwan ke wakana kai tsaye a cikin wannan makaranta. Muna godiya da yadda kuke ci gaba da bibiyar mu, kuma da fatan za ku kasance da mu domin ganin yadda wannan zaɓe ke wakana a wasu gurare. Ku kasance da mu.